Littafin Alƙawarin Jini, kashi na 28. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, karantawa Ɗan Hamza, rubutawa Hauwa Muhammad Usman. Ga mu cikin kashi na 28 ɗin wanda za mu wuce cikin labarin kawai ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai har ila yau da tunatar wanda dai za mu yi shi kamar kullum. Tunatarwar da zan fara yi na farko a nan shine, ‘yan uwa, mu yi hattara kuma mu guji hawayen mutum uku a rayuwa: hawayen iyaye, hawayen marayan da ka zalunta, da kuma hawayen wanda ka zalunta. Waɗannan hawaye uku mu kiyaye su a rayuwa. Kowannensu hawayensu yana iya nitsar da kai a cikin tekun bala'i da masifa. Hawayen iyaye, hawayen maraya, hawayen wanda ka zalunta. Mala'iku suna da hankali amma ba su da sha'awa, dabbobi suna da sha'awa ba su da hankali. Ɗan adam ne kaɗai Allah ya haɗa masa waɗannan abubuwa guda biyu. Idan hankalinka ya rinjayi sha'awarka, ka bi sawun mala'iku. Idan kuma sha'awarka ta rinjayi ta zarce hankalinka, to ka bi sahun dabbobi. Don haka mu yi nazari da kyau da duba a wannan ɗan zance, za mu fahimci inda maganan ta dosa. Mala'iku suna da hankali amma ba su da sha'awa, dabbobi suna da sha'awa amma ba su da hankali. Ɗan adam kuma yana da sha'awa, yana da hankali, amma idan ya bi wacce ya kamata daga ciki sai ya samu riba. Wannan shine ɗan tunatarwarmu na yau a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 28. Ai sauraro lafiya, Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. To masu sauraro, ku fara shirin tafiya fa. Duk wanda zai je biki, waɗanda za su iya yi wa amare rakiya ma ku fara shiri ku haɗa jakunkunan ku, saboda ni jirgi na na dab da tashi kuma babu jira a ƙa'ida na. A ci gaba da labarin namu, ko da yake su ɗin ma ba wani shagali suka shirya ba mai zafi shi yasa, amma mafi yawanci taron da za a yi al'umma kaɗai ya isa abin mamaki yadda suke taruwa, saboda duka bikin ɗin baki ɗayansu so ake a taƙaita shi a iya ragowar kwanaki biyun nan kawai da suka rage, saboda a yanda aka tsara bikin ɗin, da zaran an yi ɗaurin aure a washe gari zai tattara da matarsa su bar ƙasan ɗin. Wannan dalili yasa lokacin da aka tashi tsara bikin bukukunan ɗin ba a yi wani ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa da yawa ba, bare ma su al'umman gajiyawa ne kawai, sawa al'umma gajiyawa ne. Aka bar shi daga yini ɗaya kawai mamma za ta yi da komai da komai, za ta kai amare gidajensu, sai kamu da kuma ɗaurin aure wadda dama shine abu na ƙarshe. Daga nan kuma washe gari sai su bi jirgi zuwa US. Kasancewar a ɓangaren mamma tun bayan da daɗi suka dawo ta samu labarin canza komai na tsarin biki, nan yasa ta nemi Badara akan su yi magana. Nan ne ta ji komai a bakin Badara dangane da gidan su Sabina. Ba masu hali ba ne. Ta tashi nata hidimar bayan ta sa an kira mata Sabina, ko gaisawan kirki ba su gama yi ba saboda a kunyace take. Nan mamma ta ce ta turo mata lambar innanta saboda wasu maganganun sirri da take so su yi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi mata sharing na lamban. A lokacin da kanta mamma ba ta yi jira wayewar gari ba, gudun ƙurewar lokaci, ta yi wa inna bayani za ta turo mutane da za su shirya amarya. Wannan dalili yasa ta kira ta ta ji ra'ayinta. Lokacin da inna ta ji wannan batu, ba ƙaramin farin ciki ta yi sosai ba, daga zuciyarta har ranta ta amince da mamma fiye da tunanin mutum. Ta yi matuƙar jin daɗi da Allah ya sa tilon ‘yarsu guda ɗaya ta samu gidan mutunci kuma masu matuƙar santa, domin ga dukkan alamu yadda ta ji maganganun mamma kaɗai ya isa ya sa ta fahimci matar nan tana da halin dattako, cike da ƙarfin gwiwa da yarda, duk da bata san mamma ba, bare kuma a ce ko sun taɓa haɗuwa ne a wani guri. Inna ta amsa mata akan babu damuwa sai ta turo. Daga nan kuma suka yi wa juna godiya, sannan kowace ta faɗa mata suka yi godiya suka faɗa sabgoginsu. Wannan kenan farko daga cikin littafi na 28, littafin Alƙawarin Jini. To wannan takaitacce kenan. Yau da ya kama ranar Lahadi ne ga baki ɗaya tun da gari ya waye kowa yake ta aiki. Baki sai shigowa cikin gidan suke, wannan yasa hidiman ya ƙara yin ƙarfi. ‘Yan Haɗeja sun samu halartar biki, amma da yake tafiyar ba nan kusa ba ne sai yasa sai tsakiyar rana suka iso. A nan gidan ɗin ya sake ɗaukan harami ba kaɗan ba, inda maƙota waɗanda ba su san abin da ke wakana a gidan ba suka sani. Ganin taron jama'a ne ya fallasa hidimar da ake yi. Kankace menene, yamma ta gabato, gida ya gama ɗinkewa da ‘yan uwa da abokan arziki babu masaka tsinke.
A ɓangaren Sabina ko, tun da safe kafin ma a ce baƙi sun fara zuwa, Badra suka zo suka ɗauke ta suka tafi. Wannan dalili yasa duk abin da ke wakana a gidansu bata sani ba. Lokacin da suka fita ba su tsaya ko ina ba sai salon inda aka je mata gyara. Daga can suka gama, suna gamawa suka wuce gidansu Jannat, kasancewar a can za su shirya komai kafin lokacin kamu. Dama can kuma mamma ta aika da masu gyara, take so su sille mata ita. A yadda mamma ta ɗauki Sabina tun da ta bayyana a matsayin wacce Hamma yake matsanancin santa, ita ɗin ma take ƙaunarta har zuwa zuciyarta, bata taɓa mata kallon sirka ba, a ya ta ɗauke ta. Wannan dalili yasa lokacin da ta tashi ba su umarni, umarni kawai take ba su su yi mata yadda za ta fito daban. Tana so ne kawai, tana so ne a tsakanin kwanaki biyun nan da za su mata gyara, duk wanda ya santa ba lallai ya iya gane ta ba. Mutane suka kalle ta tare da cewar duk wanda ya kalle ta ya san lallai cewar yes, ita ɗin kan fa ita ɗin ne, ta kai amarya yar gaske. Saboda yadda Badra ta faɗa mata, ta san gidansu ba lallai ne a samu wurin da zai ishe su har a yi abin da yake ya kamata ba, shi yasa suka tattaro suka da gidansu Sultan. Komai a tare ake yin sa kamar yadda mamma ta yi musu bayani. Duk abin da za a yi ana yi musu, sai dai ana ɗan bambantawa kaɗan da su Badra. Tun daga suka dawo daga gurin salon, a nan gidan suke, sai gyara ake yi mata. Kafin wani lokaci da dawowarsu, tuni har sun dukufa akan aikin nan. Tun 12 har wajen magariba ba su ƙyale ta ba, su ne liƙa mata wancan, goga wannan, murza wancan, goge wancan. Kafin ka ce awanni 4 masu kyau sun cika, tuni ta fara ɗaukan ƙyalli. Sun gama yi mata goge-goge, murje-murje, ta fara ƙyalli, jikinta ya sake karɓan gyara, nan fatan ta ya ci gaba da haskawa, tana ta walwali fiye da da. Sai da aka idar da sallar magariba sannan suka bar ta ta je ta yi wanka. Nan ma wankan da ta yi da wani irin ruwa ne na zallar sinadari wadda kamshi ke tashi. Tana fitowa kuwa, kafin ruwan jikinta ya gama bushewa suka hau shafe ta da turaruka tun daga kan gashinta har kayan da za ta saka. Baiwar Allah, komai aka ce mata dai sai dai kawai ita dai kallo take binta da su, take bin su da shi kai, ta ma rasa bakin magana. Lokacin da aka zo batun kwalliya kuwa, kayan da za ta saka da aka fito da su duk cikin hidimar da mamma ta saka ne. Wani haɗaɗɗen plain material ne da aka bata ta saka. Ɗinkin doguwar riga aka yi masa. Yanda rigan nan ya ɗinku, duk nacin mutum domin ya so ya gano kalan ɗinkin da aka yi ba abu ne mai sauƙi ba, sai ya bashi wahala, saboda ba simple ɗinki aka yi shi ba. Kallo ɗaya za ka yi wa mutum kai saurin, ba kallo ɗaya za ka yi wa mutum ka gano yanayin aikin ba. Daga samanta wajen kafaɗunta zuwa ƙasa rigan kaɗan yadda ya kasance ya yi slicing biyu ne, ɓangare slide biyu ne duka, yana showing na kafaɗunta inda ya kasance, yayin da ta ɗaya wajen hannun nata kuma ya sauko zuwa ƙasa, ya yi wani irin buɗewa ne kamar buhu. Sai dai sam ba ita ba ce ta sa wa kanta. Zaunar da ita suka yi suka sa mata tare da wani special kwalliya da aka yi mata, special makeup artist da mamma ta yi komai da komai ta ɗauko su ta zo suka baje basiransu a fuskarta. Sun ɓata sama da awa ɗaya ana yi mata kwalliya a fuskanta, fente nan, goge nan, gaba ɗaya fuskanta sai da suka sauya masa kamanni, suka canza mata kwalliya. Kwalliya yar ubansu aka shirya mata ta yadda wuya da wuya ma a iya gano ta farar ɗaya. Sannan kuma an yi mata wani irin rolling a kanta da abin nan na rigan, tamkar wata kai. Wannan zancen duk mu wuce su dai. Ta yi kyau dai yan ubansu ba kaɗan ba. Ba a iya masu shirya ta kaɗai ba, hatta su Badara abin nan sai dai kawai kallo suke baki buɗe. Lokacin da aka gama shirya ta sai masha Allah kawai suke faɗa. Wani irin takalmin da aka kawo mata mai tsini, abin ba a cewa komai masu sauraro, da rufaffen dunduniya da yake da shi suka kawo suka saka mata. Red color ne saboda jikin material ɗinta asalin safari ne, sai adon fulawa jajaye da yake jikin shi da kuma ratsin baki a jiki, sai yar karamar fosan da ke hannunta. Takalmin nan ma da aka kawo mata mahaɗin shi haka ne da fosan suka sake bata ta riƙe mai azabar kyau a hannunta. Kafin ma ta miƙe tsaye aka fara haska ta da flasha, don ta ko'ina haska ta suke yi, kowane ɓangare suna ihun murna. Nan fa kowa burinsa a ce shi ya fara nuna wa Hamma, shi ya fara nuna wa Hamma wannan hotunan. Ita kam lokacin bin su ga baki ɗaya da ido kawai take, sai dai murmushin da ke kwance a fuskanta wadda yake sake ƙawata kyakkyawan fuskar tata.
Deeply tana jin hawaye tamkar zai zubo mata, magana ma ta kasa yi musu. Bayan sun gama an shirya ta da ɗaukan hotuna ne suka yi wasu Badar kiran, suka sa Badar ta kira Mamma da niyyar su gaya mata, sai gashi ta faɗo. Suna ɗauka suka kira ta, tana ɗauka, abinda kawai suka tambaye ta shine sun gama. Ta tambaye su kai sun gama ne, suka ce sun gama, sun kammala komai. Amsawa ta yi da okay, ta katse kira nan, ta kira gidan su Lisha ta ji ko su ɗin ma sun gama gabaki ɗaya, da yake ana so a yi kamun a guri ɗaya ne. Bayan ta kira su ne ta sa da ta aika da motoci domin a ɗauko su Sabina kafin a je a ɗauko ‘yan uwansu da za a zo a yi taro. Da yake ita ma mamma lokacin da suka gama sallamar baƙi, ita da maman Sultan suka wuce zuwa Mina Event Center inda za su je, saboda ya fi kusa da su, inda za a je a yi komai da komai a nan ba tare da mutane sun wahala sosai ba. Gurin yana da matuƙar yalwa da girma wadda zai ɗauki jama'a masu matuƙar yawa ba kaɗan ba, saboda aƙalla gurin zai iya ɗaukan mutum fiye da 1000 a wurin, fiye da haka, thousand of people. Sun san dai duk taron da za su haɗa a wurin zai ishe su. Su ɗin masu Sabina a daidai lokacin da suka gama, mamma ta sake kiransu ta sanar musu ga abin da za a yi, ta turo musu da motocin da zai ɗauke su. Kafin lokaci mai nisa kuwa, da yake ba su da nisa da wurin, sai gashi sun ƙaraso. Kusan a tare suka shigo harabar event center ɗin. Tawagar Falisha, Falisa, Falisha. Kada ku zo ku ga yadda ake kallon kallon tsakanin dangin amaren nan, saboda izuwa wannan lokaci babu wanda bai san da zaman kowa ba. Labari ya gama zagayawa. Haka zalika amare ma da suka zo sun wanko ne, kowace nata tana nata alhinin, suna so su ga dai yadda zai kasance. Kowace a ɓangaren da so take ta kasance ita ce akan gaba domin ta zamo yar gaban goshi. A tare suka jero, Badra tare da su Jannat suke take mata baya, princess ɗinsu. Su ma kuwa sun sha ado kamar 'ya'yan mata ba 'ya'yan Hausawa ba. Dama kuma sun fi Sabina haske. Wannan dalili yasa da suka saka ta a gaba a tsakiyansu, wasu a bayanta, sai suka ba da wani irin kolo mai matuƙar kyau da ma'ana. Nan fa gidan su Falisha da suka gani dangin ango tare da ita, lamarin yarinyar ɗin gabaki ɗaya da suka gani sai ya fara juya musu tunani, saboda duk yanda suka ɗauki al'amarin ya zarta tunaninsu. Sassanyen kiɗan da ke tashi da shirun da ya haɗu ne na jama'an wurin ne ya sake ƙawata gurin. Amare kuwa kowace da waɗanda suke mata rakiya suna nan gefe guda sun kame. Masha Allahu la quwwata illa billah daga kowane ɓangare dai abin da ke fitowa daga bakunan mutane kenan tunda aka shigo. Hasken kyamara ke haska su daga fitowarsu daga mota har zuwa daidai lokacin da suka shigo. Ba a daina neman addu'o'in neman zaman lafiya da kariya daga fitintunun mutane da aljanu ba kafin gudanar da kamu. Bayan nan aka ci gaba da shagali, duk da dai baki ɗaya a gurin ɗin babu wani babban babban namiji, kaf cikin gurin ɗin mata ne zalla, iya ganin mai kallo. A daidai lokacin da na hangi gefe guda kuwa a cikin taron nan ne na hango dandazon masoya Alkawarin Jini daga ɓangare da dama, kama daga group group ɗin sada zumunta, kama daga shafin Facebook da sauransu, waɗanda suka zo taya waɗannan masoya murna bisa cikar burinsu. Kada ku zo ku ga jin daɗi da kuma adadin jama'ar da suke wurin. Abin ya so ya bani mamaki ta yadda har mutanen wasu ɓangare suka samu labarin auren nan. Abin da ya gwanin burgewa da ban sha'awa, kai ba a cewa komai. Sabina aka fara kamawa, sannan Falisha, Falisa, Falisha. Saboda haka mai gidan ya tsara abinsa, a hakan kuma aka yi komai. Bayan da aka gama yin taro, ya ci gaba da tafiya daga nan har ƙarfe 10 ana abu guda kafin taro ya fara bajewa a hankali. Su Sabina still gidan su Jannat aka sake wucewa da su. Tun kafin ma su bar wajen, da yake da mutane sun yi sauƙi a lokacin, sai ga kiran Hamma a wayar Badra. Cike da zumuɗi ta ɗauka ta yi masa sallama, yana amsawa ko gaisawa bai bari sun yi bai ce mata su jira shi, kada su taho, za su zo yanzu nan su gaisa da amare, saboda shi har lokacin baya jin zai iya zuwa gidan su Falisha. Amsawa ta yi, sannan ta sanar musu. Baki ɗaya suka fara tafiya kamar yadda suka yi niyya, suka fasa tafiya kai. A daidai lokacin kuma su kuma suka ƙariso kusa da wurin, sun ƙariso cikin su mota ɗaya, su huɗu ne. Hakimin yana nan a gefe guda na foreign seat, kujeran da ke kusa da na direba, daga shi sai Sultan. A gefe guda kuwa Sadiq ne da Basam, waɗanda suka kasance tamkar menene. Basam kuma da ya kasance ƙanin ango ne ya rikide zuwa abokin ango. Dukansu cikin shiga ta alfarma irin ta 'ya'yan gata suka zo wurin ɗin.
A inda su Badar suke tsaye, inda Basim ya faka motar ɗin saboda shi yake tukawa daga gida zuwa nan ɗin, kafin a ce Hamma ya fito daga motar, har Falisha ta ja tawagarta zuwa inda suke, ta nufo wurin ɗin da ƙawayenta ba tare da ta riƙe ajinta ba. Gimbiyar ko tun da suka shigo harabar ɗin gabaki ɗaya da ta tabbatar da su ne, wani sabon mulki ya motsa mata, sai sake kamewa ta yi a backseat abin da take ta ƙiyar dama ta fita. Su kansu duka 'yan matan nan da suke zagaye da ita, babu wacce ta yi ƙoƙarin barin gurin saboda aji. Ga Oga Hamma lokacin da suka fito kuwa kansa a tsaye hango motar tauraruwar nasa, ya nufo inda suke saboda ya san a matuƙar matuƙar ya gansu to tabbas tana nan a kusa ita ɗin ma. Falisha wadda ta riga tahowa ba ta kai ga ƙarisowa inda yake ba ta hango fuskar hakan. Faruwar inda ya dosa dole ya sa ta tsaya, yayin da tsananin kishi mai haɗe da ɓacin rai ya turnike ta. Bata iya tsayuwa ba bare ma ta saurari maganganun 'yan tawagarta, ta juya ta bar wajen. Yallaɓai Hamma kuwa duka da yake bai san ta a fuska ba, shi yasa da ya ga taron mutane sun nufa wurin bai wani ba su muhimmanci ba bare ya tsayawa, saboda ya yi zaton duk 'yan biki ne kawai, shi yasa bai ma ji komai ba. Yana ƙarisowa kallon su Badra kaɗai ya yi, sannan ya ce suka ba shi guri. Cikin motar ya shiga inda take hakimce. Tun da ya shigo kawai ta sake ɗauke kai tare da basarwa. Murmushi ya mai sanyi haɗe da ya mata sallama. Kanta yana kallon waje, duk da ba komai take gani sosai ba saboda gilashin motar ɗin nan suka kasance masu duhu. Ta amsa bata bari sun haɗa idanu da shi ba, ita kaɗai ta san abin da zai iya faruwa idan ta bashi fuska at that time. Ta gaida shi a yadda take, maimakon ya amsa sai kawai ya ce kamo hannunta cikin nasa tare da faɗin, "A haka zaki gaishe ni kina kallon wani wajen?" Eh, Allah sarki, rayuwa kenan. Sai da ta yi murmushi mai sanyi, ba abu ne mai sauƙi ba, kafin ta ɗan juyo daidai inda yake. Still bata yarda ta kalle shi ba bare ta fuskanci inda yake. Idanunta ta limshe kamar mai jin bacci. Hannunsa ya kai ya riko face ɗinta, sannan ya juyo da fuskanta suna kallon juna. Yadda ta ci uban gayo, duk da yadda ya santa, ta sauya fiye da tunaninsa. Nan ya ji dama yadda ya kasa gane ta ɓoye Allah da fa a gefe ganta zai wuya da wuya ya kasa gane ta, amma dai kam wannan lokacin da ya so rikicewa saboda azababben kyan da ta yi masa ba komai ba ne a daidai wannan lokaci na daban ne da ya kasance tare da ita, shi yasa kawai ya zuba mata idanu ba tare da ya ce komai ba. Ko kyafta idanunsa baya yi, ya shafo lips ɗinta inda suka ci gaba da kallon juna wadda suka sha lipstick. Murmushi kawai ta yi ƙasa-ƙasa kafin ta sake gaida shi. Da yake gogon ya yi nisa wajen kallonta, yana enjoying na wannan moment ɗin da suka kasance, ko maganar ma bai san lokacin da ta yi ba, zuciya da tunaninsa sun yi gaba. Knocking ɗin glass motar aka yi, hakan ya sa shi dawowa nutsuwarsa. Slowly ya sauke ajiyar zuciya, ya buɗe motar da nufin duba waye. Akan Mamma idanunsa suka sauka, tana masa kallon me kake a nan ɗin, kafin ta yi wa Sabina tambayar, dama ba ku tafi ba ne tun ɗazu? A rikice saboda rashin amsar da za ta bata, ta sun koyar da kai saboda ita ma bata san ma me za ta ce mata ba. Kallon sa mamma tai tana haɗa rai tare da faɗin, "To rasai, ka fito ka ba su guri su wuce, baka san dare yayi ba ne yanzu?" Saurin kallon ta yi tare da maraice cewa, "Ma please, gaisawa fa za mu yi sai kawai mu wuce mu ɗin ma." "Gaisuwan ne sai an shige cikin mota, ba za a gaisa a waje ba? Me yasa ba za a gaisa a gaban mutane ba? Ni fa bana son shiririta kuma bana son wasa, ka sani. Ka fito ka bani wuri maza maza yanzu nan kan na saba maka." Sake marere cewa yayi yana kallon ta a sanye ce, "Mamma please, bari mu yi sallama." To juyawa ta yi ba tare da ta sake masa magana ba, ta kalli su Badara da suke gefe tare da su Sultan suna hira. Su ɗin ma bata musu magana ba ta wuce. Ma'anar kallon da ta yi musu kaɗai ya sa suka fahimci hakan, suka yi sallama da samarin nan suka bar wajen. Yallaɓai Hamma tun da Mamma ta yi magana ta kashe masa ƙarfin gwiwa, ba tare da ya shirya ba yin sallama bai fito jikinsa a sanye. Tun da suka fito Sultan suka sa masa idanu, haka suka hau masa dariya. Bai tanka musu ba, shi ma ya wuce ya shiga mota yana kwaɓa fuska. Ba duk da haka dai a hakan ya san su ne a ciki, tunda dai ya kusa ganin abin begensa, tunda ya san mai gobensa za ta haifar masa. A haka suka bar gurin ɗin bai yi musu magana ba. Suna tafiya su Badra suka ɗauki hanyar barin gurin ɗin direct daga nan gidansu Jannat suka nufa. A wannan dare baki ɗaya tunda suka koma suka dasa hiran yanda program ɗin nan ya wakana, ba su samu sun rintsa sun kwanta ba sai da dare ya yi nisa sosai da sosai. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 28. To shi kenan. A ɓangaren Falisa amarya kuwa, Falisha ne ko Falisa oho dai. Nan ta ja ƙafafunta ta bar gurin gabaki ɗaya. Tawagar ƙawayenta da ƙananun maganganu suka rufa mata baya kafin su kai ga inda take ta faɗa mota. Shi kanshi direba tun da ya ga yanayinta da ta shigo bai jira ta bashi umarnin tafiya ba, ya ja suka bar wajen da mugun gudu. Tana ganin sun ɗauki hanya sai kalle-kalle take da neman ruwan hawayen da za su zubo akan yadda take jin zuciyarta babu daɗi, amma sun gagara zubowa. A yadda komai ya faru take sake haskowa a idanunta har suka zo harabar gidansu. Hawaye bai samu damar zubo mata ba, amma suna shiga falon su take ce da wani irin kuka, hawaye na zubowa tamkar an buɗe famfo. Jikin mama ta faɗa tana gunjin kuka tare da faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo Allah mama na, shikenan rayuwata ta shiga garari, wallahi mama na tsane ta." Ɗago ta mama ta yi tare da tambayar ta, "Lisha, me ya faru ne haka? Ki shiru ki sanar da ni abin da ke damun ki." "Ba zan iya zama da ita ba mama, wallahi za ta sa zuciyata ta yi bindiga." Ga baki ɗaya falo ya yi tsit, su kaɗai kowa ke sauraron ta. Wata dattijuwan da take gefe ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Tsaki ta yi tare da faɗin, "Aikin banza aikin wofi, banda zancen banza zancen wofi ma kenan. Yanzu ke Fulaisa akan kishiya zaki tsaya kina kuka, kina yi wa mutane gunjin kuka haka? Amma wallahi kin yi asara Fulaisa. To yau yoni na ɗauka ma wani abun ne ya faru in ta katse mini ɗan baccin da na fara. Allah wadaran naka ya lalace Fulaisa." Sake juyowa ta yi tare da gyara kwanciyarta tana ci gaba da mita, babu wanda ya kula ta bare kuma faɗan da matan nan take tsakanin mama da Falisha. Sai ma haushin Falisan da ta ji kamar za ta shaƙe ta saboda kiranta da Fulaisa da take yi, irin sunan nan ta tsane ta ji suna faɗa mata shi. Ta kalli mama idanunta na tsiyayar da hawaye ta ce, "Mama, don Allah ki wani abu, ba zan iya zama da ita ba, sai dai ta yi haƙuri ta bar min shi ne kaɗai kawai. Ni a gaskiya gidana ba na son mu zauna mu biyu, kuma ba na son mu yi sharin namijina ni da wata. Ki taimake ni mama." Shewa wasu abokan wasanta suka yi gabaki ɗaya daga ɓangaren babanta suke faɗi, "Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon zuma. Yoke Falisha, kina da bakin cewa ba za ki zauna da ita ba? Ke ce fa za ki shiga tsakaninsu saboda soyayyarsa ba ta yanzu ba ce da shi da ita. Mu fa mun ji tarihin komai a yau a gurin kamun nan, saboda haka ita ya kamata ta ce ba za ta zauna da ke ba, wai ke kike maganan ba za ki zauna da ita ba?" Kururuwan da ta sa cikin hayaniya ne ta taso ta yi kansu da masifa. "Allah ya sauwaƙe na aure ragowar wata wallahi. Ai kowa ya san ni yake so ba ita ba." Kafin ta ƙarisa rufe baki aka samu wata daga cikin cousin ɗinta ta yi tarab ta taɓa zancen da cewar, "A'a, a'a Alisha, wallahi ƙarya kike yi. Da a ce ke yake so ba zai miki wulaƙancin da ya miki ba. Ni idan ma ni ce wallahi to bai isa ba, kuma sai na nuna masa kuskurensa. Namiji ya isa mini haka ne, ina matsayin mace kuma in ci gaba da kula shi yadda zai wulaƙanta ni haka? Ba zai yiwu ba." Zabura ta yi ta sake yi kan magananta tana magana, maganan ma ya gagara fitowa, kawai ta yi wurin mama tana kuka. Mama ta rufe mata baki ta mata alama da ido kan ta yi shiru, saboda haka duka idanu suka zuba mata sai da ta lallaɓa ta sannan ta ja hannunta suka bar wajen. A wannan dare su ma gidan su Falisha sun ga tashin hankali saboda fitinan da ta shiga ba ta ci gaba da yi musu da yake gidan ɗin gabaki ɗaya kansu da ƙyar suka samu rintsawa, ta hana kowa rintsawa su ɗin ma kuwa a haka suka kwana tattaunawa akan maganar da yadda za su bullo masa. Washe gari da ya kama ranar Lahadi da safe, da yake da yamma ne aka yi komai da komai. Ɗaurin aure da wuri aka saka za a yi ɗaurin aure. Wannan dalili ya sa kafin 11 ma ango da tawagarsa sun gama shiryawa a cikin wani irin farin kaya mai matuƙar kyau mai shara-shara wadda ya fito sanye a jikinsa. Kana iya ganin farin vest ɗin da ke jikinsa tun daga sama har ƙasa. Daga waje colour ɗaya ya yi amfani da shi ga baki ɗaya komai da komai na jikinsa, babu wani mix colour nan. Fiskansa babu wani walwali, wai fuskansa banda walwali babu abin da take nan. Suka tsaya komai sai da suka yi murmushi sannan suka gama komai mai burgewa suka kama tamkar ba shi ne a wancan yanayi ba. Haka suka yi amfani da kayan nan ɗin su ma hulunansu da takalman su ma duka haka suka kasance. Suka zuba anko su uku, Sadiq, Sultan da Basam. Kai ba za ka taɓa iya gane wane ne ma fi kyau daga cikinsu ba, kawai dai kowa ya yi kyau daga cikinsu, babu nayarwa. A daidai lokacin da suka fito suna tafiya cikin farin Toyota tun da suka kasance Tundra ne 2017 model. Kafin ma su wuce sai da suka biya ta gida, da yake su ɗin ma ba a gidan suke ba. Nan suka gaisa da jama'a, suka yi wa mamma sallama, suka tafi gurin ɗaurin aure. A time ɗin ma har Daddy ya fara kiran wayarsa. A gaggauce suka baro gida, kai tsaye suka nufo masallacin Juma'a inda za a ɗaura aure wadda yake Fage. Da misalin ƙarfe 11 daidai, a daidai lokacin da za a ɗaura aure, saboda ganin familin Falisha ba su samu ƙarisowa da wuri ba ne yasa aka ɗan jinkirta zuwa wajen 11 da mintuna. Har ƙarfe 12 ba su iso ba, babu su babu labarin su. Kiran waya ko tun da aka yi cikin nutsuwa har abin ya fara nema ya zamo matsala. Daddy da kansa ya dinga kiran wayan Alhaji Ishak Bunawa, abin da ba a cewa komai. Hankalinsa duk ya gama tashi saboda rashin sanin dalilin kin amsa wayarsu da kuma kin halartar wurin ɗaurin aure da ba su yi ba. Haka kuma bai san matsalar da ke faruwa ba. A ɗaya ɓangare kuwa, a daidai wannan lokacin mamma kuwa hidima take da jama'a. Taro ya yi taro, jama'a ko ina shigowa suke yi tare da yi mata Allah sanya alkhairi, kama daga yan uwa da abokan arziki, dangi na kusa da na nesa. Sai ga sako ya risko ta cikin gida tare da jama'a da suka shigo da sauri suka sanar mata ana sallama da ita a waje. Da mamaki a fuskar mamma ta amsa ta nufo waje inda ta ƙariso domin ganin me ke faruwa. Suka biyo ta a baya zuwa bakin gate da sauri, ko sun zaci ko ta ɓaci ne. A tsaye ta iske mutane biyu da manyan kaya bakin gate da katuwar jeep ɗin su ƙiran Prado. Tun kafin ta ƙariso da kansa suka nufo inda take. Ita dai mamma ganin su kaɗai take yi, ganin su da ta ne ya bata tsoro. To amma da yake jajirtacciyar mace ce, bata nuna ta ji tsoro a fili ba. Suka gaisa cikin mutunci, sannan ɗaya daga cikin su ya antayo mata tambaya. Da farko hajiya, mu mun kasance 'yan aike ne, kuma Allah dai sa ba mu yi ɓatan kai ba. Nan da ya kasance gidan nan ne dai gidan mai shari'a ko? Jikin mamma har ɓari yake yi wajen ba su amsa da eh. To wane ne a ciki kuke magana? Ɗaya daga cikin su ne ya magana. Har lokacin tun bayan gaisuwa bai yi magana ba ya fara faɗi, Chief Judge Alhaji Aliyu Muhammad shi muke nufi. Kaɗa kai ta yi tare da haɗe wani irin yawun tsoro tare da tunanin mamma zuwa lokacin tana ambaton jin ambaton mai gidanta da suka yi ne haddasa mata firgici. Ta ci gaba da kallon su tana kaɗa kai. Eh, nan ne gidansa, wani abu ne ya same shi? Kallonta suka yi saboda sun san ba lallai ne a ce ta gane abin da suke nufi kai tsaye ba har sai sun mata bayani. A'a hajiya, mu wannan batun ba mu da masaniya a kansa. Abin da dai muka sani shine an turo mu mu kawo saƙo ne daga katse su. Mamma ta sauri da hayaniya tana tambayar su, da Allah ku mini bayani mana, wani irin saƙo ne? Ku sanar da ni saƙon kawai. Maganar ku tana tayar min da hankali, ku min bayanin inda saƙon yake. Alal haƙiƙa hajiya, mu ma da kika gan mu nan yan aike ne, kuma kin san dai ɗan aike a kullum Hausawa sukan ce baya laifi. Haka ne to, amma ni abin da ban sani ba shine an aike ku, but aikan nake so ku sanar da ni, ba wai damuwa na waye ya aike ku ko kuma me ya aikan ba, a'a, menene? Ajiyar numfashi mai maganan ya sanne ce, a gaskiya ne wannan hajiya, a bisa haƙiƙanin gaskiya mu 'yan saƙo ne da wadda muka fito daga gidan Alhaji Ishak Bunawa. Wani irin faɗuwan gaba mamma in ta ji bata san dalilin aiken nan da aka yi musu ba. Jinjina kai ta ba tare da ta yi magana ba ta ci gaba da sauraron sa. Saƙo aka aiko mu da shi kan cewa mu kawo nan, sannan mu tabbatar da mun damƙa shi a hannun wani daga cikin ahalin gidan nan. Da hayaniya mamma ta sake tasowa kansu, ba ta so a ce ta san halin da ake ciki. Ganin yadda suke mata magana kamar ba su son faɗa mata ne sa dole ta haɗa musu da haka. Haƙuri suka fara bata cikin sigar kwantar da hankali, sannan mutumin cikin sun ya faɗa mata wani irin saƙo ne. Bayan sun shaida matan nan sun da suka fito da kayan da ke cikin boot ɗin mota, akwatunan lefen da Daddy ya aika ne gidan su Falisha na aure, da komai da komai da aka kai aka kawo gabanta. Lamarin da ya matuƙar ɗaure mata kai kenan, bata san dalilin faruwar haka ba. Nan dai suka gama fito da kaya, suka yi sallama da ita, suka ja motarsu suka yi gaba. Bodyguard ɗin da suke wurin ne suka juya suka gama komai aka shigar da kaya ciki. Cike da damuwa da rashin sanin dalilin faruwar hakan yasa kafin mamma ta isa cikin gida ta fara ƙoƙarin kiran Daddy a waya, sai dai bata gama gane lamarin ba har yanzu. To wannan takaitacce kenan. A ɓangaren masu ɗaurin aure kuwa, time yana ta tafiya, lokaci na daɗa ƙurewa dai still babu magana akan abin da aka samu daga ɓangaren Alhaji Ishak Bunawa wani ko wani daga cikin makusantarsa a waya. Dole yasa aka fara tunanin hanyar da za a bi a yi solving. Limamin Allah sarki, limamin da zai jagoranci auren ɗin da ya ga lokaci na tafiya nan ya nemi magana da magabatan ango saboda lokacin ya yi yawa. At the same time kuma yana ƙoƙarin ganin waliyan ango. Shi ma malam a nashi ɓangare ya gama gajiya, ganin babu alamun za su zo ne da duk wani ƙoƙarin kiran aminin daɗi da ake ciki kuwa har da shi. Shiru dai, sai dai wayan ɗin ta shiga ta yi ta ringin har ta katse, amma bai ɗaga ba. Sannan kuma gashi sai amfani da mabambantan lambobi ake ko za a same shi, abu ya gagara. Wannan dalili yasa aka yanke hukuncin ɗaura auren Hamma da Sabina. Idan ya so bayan ɗaura aure a je a ji ko lafiya hakan ke faruwa. Hakan sai ta kasance kuwa a daidai wannan lokaci da misalin 12 aka ɗaura auren Muhammad Aliyu Muhammad, wato Hamma, da amaryarsa Hafsat Al'amin Usman Sabina a bisa mafi ingancin sadaki. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan malamai da masu muƙaman ƙasa kenan. Masha Allah, kada ku zo ku ga lokacin a fuskar Hamma bayan tabbatar da ɗaura aure, farin ciki da nutsuwa da sukuni suka sauko a gare shi ba kaɗan kaɗan ba. Ta alhamdulillah. To masoya Hamma da Sabina, kun ji dai an ɗaura aure ba a mata kishiya ba. To me kuke tunani zai faru a gaba? An bar batun kishiyan kenan ko kuma za a yi a gaba? Na bar ku lafiya. Ya ɓangaren kuma gidansu Alhaji Ishaq Bunawa? Amsar na littafi na gaba, wato na 29, wadda shi ma tare suke gare ku ba da jimawa ba zai zo.